Sunansu shanu, kuma ka cika sharuɗa, ba wacce take mai shekaru ba, ba kuma wacce take yarinya ba, shikenan. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurru an-nazirin. Sai Musa alaihi salam ya ce Allah ya ce muku fa lallai saniyar da za ku yanka ta zamo safra. Safra wato kamar wacce take yalo-yalo. Amma an samu ruwaya wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo ta'aliqan a farkon babi cewa baka baka ita ake nufi, baka ake nufi, wato baƙar saniya. Ana iya amfani da wannan kalman ga baƙin kala, cewa baƙar saniya za ku samu gaba ɗaya. Faqi'un launuha, kuma wannan launin ta ya zama gaba ɗaya duka ɗaya, babu wani ɗigo ko wani irin kala na daban launi da ya ratsa, duka launin ya zamo ɗaya. Duka an daɗa wahalar da su a ciki. Wasu kuma suka bashi akan safara, wannan dai launi na yalo-yalo, haka nan za a samu. Wasu kuma suka ce a baka ake nufi a nan. Bi ma'ana masu tafsiri sun yi saɓani a wannan bayani. Duk kowanne ne dai an siffanta musu launi da zai musu wahalar samu. Sannan tasurrun nazirin, ta zamo kuma mai kyan gani, wato ba wanda jikinta bai da kyau ba. Tasurrun nazirin, wacce take daɗaɗa ma mai kallo rai, in ka ganta za ka ji daɗi saboda kyawun saniya. Kyakkyawan saniya za ku samu mai jiki mai kyau. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Sannan kuma ba su tsaya a nan ba. Kun ga abin da muka karanta ɗazu ne a huɗu ba, Annabi sallama ya ce yana daga cikin abin da ya halakar da waɗanda suke gabanin yawan tambayoyinsu, yawan tambayoyi ga annabawa na kwakwale-kwakwale wanda bai wani amfani da zai musu. Sannan kuma daga ƙarshe su riƙa saɓawa. Don haka mu ana nuna mana in aka ce kaza mu tsaya a nan, an san me ake nufi, aikata wannan abu a matakin farko. In ka shiga kwakwale-kwakwale za ka wahalar da kanka. Har yanzu dai ba su daina ba. Yubayyin lana ma hiya, muna so ka roƙan mana Allah ya gaya mana, sannan kuma yaya za mu iya gane ta ta gefen yanayinta, kuma ta gefen yanayinta ya za ta zamo. Domin innal baqara tashabaha alaina, suka ce domin saniya ko shanu suna kama da juna. To ta wanne kuma sirri ne za ka ƙara gaya mana game da ita saniyan nan? Wa inna insha Allahu la muhtadun, in Allah so za mu dace, za mu samu ta. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun. Sai ce Allah ya gaya muku, yana gaya muku cewa saniyan nan kuma za ta kasance ne la dhalulun tuthirul ard, katta zamo gajiyayya, katta zamo gajiyayyen saniya wacce take ana huɗa da ita, ta gaji. Saniyar huɗa ana ɗaura mata garma, ana tura mata, tana tuthirul ard, tana noma ƙasa. Kar ta zamo haka. Wala tasqil harasa, kar ta zamo wacce take shayarwa, za a sa mata igiya a wuya, sa cikin rijiya, ta tafiya tana jawo gugan, saboda zarfin rijiyan sai an sa saniya tana jawo ruwa. Sannan gugan ta fito sai a juye a hanyar da aka yi da zai kai shuka ruwa, sai a juye, sai ruwan ya gangara, sai a sake zira gugan, sai saniyan ta daɗa gaba ta jawo shi a zuba haka. Kar ta zamo irin wannan. Ko wacce take tana shayarwa ma daga rafi, in dai aikin noma take yi, tana aikin wahala, to kar ta zamo cikin irin waɗannan shanu ɗin. Musallamatun la shiyata fiha, dole kuma ta zamo musallama, daga kowane aibi ta kuɓuta.
Ta zamo saniya ba ta da aibi, kunnanta ɗaya ya gutsire, ba ta cika sharaɗin ba. Tana da wani ƙatoton ciwo, ƙudaje na binta, ba ta cika sharaɗin ba. Ko idanta ɗaya bai gani, ba ta cika sharaɗin ba. Ana so ta zamo saniya ce lafiyayya. Duk wannan sun halar da kansu saboda tambayoyi da suke kwakulowa, sai ana ta jibga musu ƙa'ida. Abdullahi dan Abbas ya ruwaito cewa da za su kama kowace saniya su yanka ya wadatar, kowace saniya suka yanka ta wadatar, amma tunda sun tambayo sai aka ba su amsa, ake ta tafiya a haka. Lashi ya tafiha, kar ta zamo tana da wani aibi tare da ita, ta zamo cikakkiya musallama. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, sai da aka gama gaya musu wannan suka ce to yanzu ka zo mana da gaskiya, mun ji yanayin yadda abin yake, ashe ba isgili ba ne tuntuni kake mana, kana gaya mana wahayi ne. To daga ƙarshe dai sun samu, aka ce da kuɗi mai yawa kuma da wahala nema kafin suka samu. Don haka fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun, suka same ta suka yanka ta, amma wa ma kadu yaf'alun, wato da ƙyar suka samu suka yi wannan, da ba za su iya yi ba. Wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, ku tuna sanda kuka kashe rai kuna ta tunkuɗe ɗeniya a kai, wane ne wane ne, ban san wanda ya yi kasan ba, wane ne ba mu sani ba, mu nemo, kuna ta kai komo akan wannan rai da aka kashe. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, Allah zai fitar da abin da kuke ɓoyewa na wannan ran da kuka kashe, ba a san wane ne ba. Faqul nadribuhu bi ba'dihha, sai Allah ya ce muka ce muku ku ɗauki wani yanki na wannan saniya, bi ba'dihha, ita wannan saniya baƙara, wanda ita suran nan ta samu sunanta ne daga wannan kissa da muke karantawa yanzu, suratul baqara, wato suran saniya, ana nufin suran da aka ambaci saniya a ciki. Kuma mun ji kamar da Imam Bukhari ne babuka cewa ya halatta a yi irin waɗannan babuka, wato ya halatta a yi irin waɗannan sunaye na surori, a ce suratu kaza, suratu kaza, kuma gashi an ambaci dabba ne aka ce baƙara, suratul baqara, suran dabba saniya, cewa ya halatta. Ya kawo waɗansu hadisai ya yi istishhadi da su akan yadda Annabi sallama ya ambaci sunayen surori da irin waɗannan, da haka babu laifi na ce suratul jin, suratul kafirun, duk waɗannan sun tabbata. Domin waɗansu sun yi kwakwale-kwakwale suna gani la ya juzu a ce haka, sai dai ka faɗi farkon suran kawai. La ya juzu a yi haka, ya halatta, babu laifi don an faɗi sura da wani abu da ya faru a ciki. Wasu kan ce suratu Nun, wasu kuma su ce suratul Qalam. Duka waɗannan sunayen surori babu matsala a kansu, musulmi suna kiran sunayen surorin tuntuni da waɗannan irin sunaye. Da wannan kissa aka samu wannan suna na baƙara. Don haka dai Allah ya ce ku ɗauki wani yanki na wannan dabba ku bugi wannan gawa da kuke ta tunkuɗewa, wa ya kashe ta, wa ya kashe ta, ba a san wane ne ba. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi. Wannan abun mamaki ne babu shakku, amma Allah ya ce haka nan Allah yake rayar da matacce. Wani ɗan yankin ikon shi ne ya sauko da shi ya nuna, kamar da Isa alayhi salam shi ma haka yana taya da matacce, amma bi iznillah. Mutum zai mutu, amma Isa alaihi salam zai tada shi, ya dawo da shi ya numfashi kuma ya ci gaba da rayuwa. Wannan haka Allah ya so ya faru kuma ya faru. To nan ma irin shi ne, kamar can lokacin da Annabi Allah Ibrahim ya tambayi Allah yana so ya ga ya yake ta da matattu. Ya ce ya kama tsuntsaye guda huɗu, ya gugutsar naman, ya cakuɗa, ya yar da su, ya jajjefa a kan duwatsu, ya kirawo su za su tashi, sai duk nama su haɗe da juna. Naman wannan tantabaran ba zai haɗe da na wancan kurciyan ba, kowanne zai tashi, sannan tsuntsaye su tashi su gaba.
To wannan wani yanki ne Allah yake jefowa mu gani mu tabbatar lallai zai tada matattu bayan an mutu, kamar aya da ta bayyana akan sha'anin Uzairu. Uzairu bayan tsawon shekaru, shekara 100 ya riga ya tafi, Allah ya kashe shi, sannan kuma ya dawo da shi da rai, kuma ya dawo garinsu. Kamar na Ashabul Kahfi. Ire-iren waɗannan kisoshin na da yawa wanda Allah ya nuna ikon shi na cewa zai iya tada mutum bayan ya mutu. To irin wannan ne shi ma ya ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka ne Allah yake tada matacce, wa yurikum ayatihi, kuma ya nuna muku aya ko ayoyin shi, la'allakum taqilun, ko za ku hankalta ku yi tunani akan wanda yake da iko haka. Ba za mu iya gudan mai ba, duk inda muka je muka dawo muka mutu zai tada mu kuma ya mana hisabi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, haka nan shar. Thumma qasat qulubukum, bayan duk waɗannan ni'imomi da muka muku, san zuciyarku kuma ta zo ta ƙeƙashe, min ba'di zalika, bayan duk waɗannan, maimakon ku ɗau darasi ku yi la'asar, zuciyarku ta yi sanyi ta yi taushi in aka ambaci Allah, gashi ya turo manzo, ku yi imani da shi, a'a, sai zuciyar ta ƙeƙashe. Fahiya kal hijara au ashaddu qaswa, zuciyar ta zamo kaman dutse dan ƙeƙashewa, kaman dutse. Dutse ko ka dafa shi shekara nawa ba zai yi taushi ba, ba zai yi taushi ba, haka nan yake. To zuciyarsu aka siffanta ta da dutse. Au ashaddu qaswa, Allah ya ce kai ko ma zuciyarku ma ta wuce dutse ma wurin ƙeƙashewa da tauri. Ka duba halin ɗan adam ba mutum, amma zuciyar shi ta fi dutse tauri. Shi yasa suka shigo lokacin da suke wato neman mulkan garuruwan musulmi, almustashriqun nake nufi, suka yi nazarin musulmi da musulunci, sai suka yi niyyar su ɓata musulunci ta hanyoyi daban-daban da suka ɗauko. A ciki hadda rubutawa ɓaro-ɓaro, ɗaya daga cikinsu yake cewa, domin cikin usulubin da suka ɗauka na ɓata musulunci akwai hari da baki, ba hari da makami ba, tuhuma ga musulunci, tuhuma, ai ta tuhuman shi, ai ta tuhuman shi, a yawaita tuhuma, sai ku kuma a shagaltar da ku da kare kanku, ai ta zuba muku tuhumance tuhumce, ko kuma kuna ta aikin kare kanku. Kun zalunci mata, kuna zaluntar mata, kun rufe ma mata fuska, mace tana so ta yi ado, ta yi kwalliya, ta yi kaza, ko kuma kun hana ta. Ai ta zuba wannan tuhuman, ai ta zubawa, har yake cewa yi ƙarya, a rubuce yake faɗin wannan, ka yi ƙarya, ka yi ƙarya, ka yi ƙarya har sai ka gaskata kanka, wai wurin ɓata musulunci. To da wannan da za a zai bayyana har ya rubuta da hannun shi duniya ta gani cewa yi ƙarya, yi ƙarya, yi ƙarya, kai ta ƙarya ga musulunci har sai ka gaskata kanka. To wace irin ƙiƙashewa ce zuciyar shi bata yi ba? Wai ka ɓata addinin da Allah ya turo, kai ta ƙarya, kai ta zubo ƙarya har ka gaskata kanka, kai ta rubuta ƙarerayi. Shi yasa yana da kyau musulmi ya zamo kayyis, mai wayau da basira. Waɗannan mutane haka nan suke kullum, duk abin da suke da shi suna sadaukar da shi ne don su ɓatar. Amma Allah ya ce za su ciyar da wannan dukiya su sadaukar da shi, za ta zama musu asara, kuma daga ƙarshe sun bayu galabun, ba za su yi nasara ba. Kamar yadda dai muka gani, mustashriquna sun yi zamanin su sun tafi, har na yanzu suna nan suna ta shirman su, ba a tasirantuwa da su. Shi yasa kai hankali da kwafo abubuwa a cikin intanet kai tsaye game da musulunci, don mustashriqun cikin abin da suka ɗauka akwai wannan salo, za su buɗe website, don da in kana neman abu kawai za a gansu ne batsa-batsa sun fito. To za su zubo muku nasu Ba za ka sani ba, tunda za ka ga asar ne a ciki da ra'ayoyi da bayanai.